Sanarwa daga shugaban ƙasar Nijar kan batun buga sababbin kuɗin Nijar, Mali, Burkina Faso. Saurari cikakken saƙon domin ka ji abubuwan da sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani ya bayyana a kan wa'adin da za a sauya kuɗin Nijar ɗin da kuma ranar da sababbin kuɗin za su fara aiki a ƙasar Nijar. Ya bayyana cewa waɗannan sababbin kuɗaɗen za su kankaro wa da Nijar mutunci duba da irin yadda kuɗin zai kasance mai daraja fiye da na da. Inda a yanzu haka za mu saka muku cikakken jawabin shugaban ƙasar Nijar ɗin, ku saurara ku ji abin da ya bayyana da bakinsa. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode. To fa, yanzu yanzun nan shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya yi wata gagarumar sanarwa akan sababbin kuɗin da za su fito a fara aiki da su a ƙasashe uku, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Inda a yanzu haka ya fito ya bayyana wa'adin kwanakin da za a fara amfani da sababbin kuɗin. Haka zalika kuma ya bayyana cewa waɗannan sababbin kuɗaɗen suna da matuƙar amfani da kuma mahimmanci ga ƙasar Nijar domin zai kankaro musu mutuncin ƙasarsu duba da irin abubuwan da yake faruwa a kan kuɗinsu na yanzu. A yanzu haka ga cikakken bidiyon nan ka saurara domin ka ji daga bakin sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani. Ga cikakken bidiyon ka kalla. Amma mai sauraro muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Akwai zancen kuɗin da muke amfana da su, amma wannan lokaci ne. In lokaci ya yi, ƙwararri bisa kai ga wannan za su hitowa su yi ma 'yan ƙasa bayani ina tahiya take, ina ta kwana. Ka ji maharin tahiya ta can sai jakadar ƙasa, tunda yanzu in ka ɗauki kama Burkina, ƙaramin jakada ne akwai wanda aka ce ma consul. Ya kamata wannan sabuwar hulɗa da ta shiga tsakankaninmu da mun ka ƙarfafa, wadda an ka so a durƙushe tsakankaninmu da ƙasashe wannan, ya kamata wannan sabon nazari da mun ka yi a ce ta zan ambassade ne, kenan jakadar ƙasa ne ba consul ba. So a cikin abubuwa da mun ka tattauna wannan tahiyar da na yi kwanakin baya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon na san cewa ka ji abin da shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani ya bayyana akan maganar sababbin kuɗin da ake ta yi za a sauya a ci gaba da amfani da su a ƙasar Nijar da kuma Mali da kuma Burkina Faso. Inda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna ta tsoma bakinsu akan maganar sauya kuɗin. Sai dai kuma wasu daga cikin 'yan Najeriya suna maganganu akan cewa bai kamata Nijar su sauya kuɗinsu ba, sai dai a yanzu haka su Nijar suna so tattalin arzikinsu da kuma mutuncin ƙasarsu ya ƙara tashi, domin kuwa a yanzu haka kuɗin da suke amfani da su ba su da daraja, kamar yadda yanzu haka sun bayyana cewa waɗannan sababbin kuɗin da za a fara aiki da su a ƙasar Nijar sai sun fi daraja a kan na da waɗanda ake amfani da su. Dalilin da ya sa a yanzu haka za su sauya kuɗin kenan. A yanzu haka wani bawan Allah daga cikin ɗan ƙasar Nijar ya fito ya wani tura saƙon muhimmanci ga 'yan ƙasar Nijar ɗin, wanda duk yake a cikin ƙasar Nijar ya kamata ya tsaya ya saurari wannan bidiyon domin mai matuƙar muhimmanci ne kuma mai ma'ana. Ga bidiyon ka kalla na wannan bawan Allah domin ka ji irin wa'azin da ya wa 'yan Nijar da kuma gaskiyar da ya fito ya faɗa akan abin da yake faruwa a Nijar ɗin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da safiya, da fatan kowa tashi lafiya na cikin ƙoshin lafiya.
Sunana Samariya Haruna Idris, ɗan Nijar, jihar Zandar, mazaunin ƙasar Libya nan Tripoli. Na gode. Idan kuka ga bidiyo na ya canza wuri, to na tai wajen aiki ne. Yanzu haka irin tun da ne sallah na taho wajen aiki gaskiya. To akwai bidiyon da na gani game da wata yarinya a Agadez da wani mata fyaɗe, yarinya ya shekara 4, kowa ji bayanin tsohuwarta. Hukumominmu da alƙalai masu shari'a, ku yi shari'a ta adalci, ku yi shari'a ta gaskiya. Kuma a kama wannan mutumin in ba a kama shi ba, in an kama shi kuma a yi shari'a ta adalci. Don wallahi tallahi kuna nema, ana nema rashin yin shari'a a ƙasarmu ya kawo ta matsala a ƙasarmu Nijar. An kama 'yan mata 'yan luwaɗi a Maradi, alƙali ya ce babu tsarin kundin shari'ar luwaɗi da maɗigo a kundin mulkin ƙasa. To tun da wuri ku tashi tsaye, wallahi muna gaya muku tashi tsaye hukumominmu. Wannan abun da yake faruwa a ƙasarmu wallahi baƙon abu ne, muna ƙara jaddada muku baƙon abubuwa suna shigo muna ƙasawa. Wannan cin mutunci ya shekara 4, wannan kisan kai ne, kisan kai ne wannan. Wallahi ku ɗau mataki hukumominmu. Ba haka ba wallahi ni dai ko, wallahi ni dai ko, ba wai a gidanmu ba ko a gidana ba, wallahi ba a garinmu ba, ko a ina ne a ƙasar mu Nijar na iskan mutum yana ma yarinya ƴar ƙarama fyaɗe, wallahi matakin da zan ɗauka na kai tsaye ne a wurin kawai. Don mu gaya muku ku ɗau mataki ko mu ɗau mataki da kanmu. Wannan iskanci ne wallahi. Yaushe ɗan shekara 4 za ka zo ka lalata ɗiyar mutane? Kai ba ɗiya a gidanku, ba ka zuwa ka lalata ɗiyar gidanku, ba ka lalata ƙanwarka ko ɗiyar da ka haifa ko ɗiyar yayanka, ka je ka samu ɗan maƙwabta ka lalata. To hukumomin mu ku ɗau mataki, wallahi ba haka ba ko za mu ɗau mummunan matakin da duk wanda muka kama da irin wannan iskancin wallahi. Wannan ai kisan kai ne. Yaro ƙarami, yarinya ƴar ƙarama ai shekara 4, ka mata barazanar kashewa da yankawa. Dan Allah da Annabi kai wani rashin mara imani ne kai. Ina jaridodinmu na ƙasa, wallahi ku yaɗa wannan abun, hukuma ta shigo cikin shi. In ba haka ba wallahi za mu sa ƙafa wando da duk wanda muka kama da wannan halin wallahi. Allah ya tir da Allah wadai da wannan abun da ya faru a Agadez. Mutanen.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon, na san cewa ka ji yadda wannan bawan Allah ya fito a fusace ya bayyana dukkan abubuwan da suke wakana a ƙasar Nijar ɗin. Duba da irin abin da ya faɗa a yanzu haka kuma gaskiya ne. Muna fatan Allah ya ƙara kawo zaman lafiya a ƙasar Nijar ɗin ya kuma kawo sauyi na gari. Amin summa amin. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.